Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Jamhuriyar Nijar, 'ya'yan jam'iyyar PNDS Tarayya da masu goyon bayan jam'iyyar sun soma mayar da martani kan bayanan da Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya yi kan wasu batutuwa da suka shafi tattaunawa da ECOWAS da kuma gudanar da binciken wato tsohuwar gwamnatin. A jiya ne dai Firaministan ya yi bitar jerin matsalolin da gwamnatocin jam'iyyar ta wato PNDS Tarayya suka haddasa wa Nijar a cikin wato sama da shekaru 12 na mulkin su. Batutuwan da suka haɗar da ciwo a ƙasar, wato ciwo Nijar bashin da ya wuce kima. Wakilinmu da ke Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya jiyo mana ta bakin wasu 'ya'yan jam'iyyar ta PNDS Tarayya da kuma magoya bayan gwamnatin da aka hamɓarar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ɗaya daga cikin batutuwan da suka fi jan hankalin wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PNDS Tarayya a cikin bayanan da Firaministan ƙasar ta Nijar ya yi a lokacin taron manema labaran nasa shine na girman bashi da ya ce gwamnatocin jamhuriya ta bakwai sun shaƙe Nijar da shi a tsawon shekaru 12. Da yake mayar da martani kan wannan batu, Malam Sahanin Muhammadu, ɗaya daga cikin matasan jam'iyyar PNDS Tarayya, ya ce Firaministan bai faɗa wa 'yan Nijar gaskiya ba kan wannan batu.
Abin mamaki a nan da ya zano basussukan da an ka ɗauko, bai haɗi ba ayyuka wanda an kai. Saboda ai kowa ya gani a huskar babban birnin Yamai irin aikin da aka yi da Yamai ta sauya huska. Kowa ya gani cikin jihohi na Nijar irin abubuwa wanda an kai, sawa'an ya zama to hanyoyi ne, kalasoshi ne, ruwan sha ne, asibitoci ne. Kuma in kuka diba a nan ƙasashe wanda ke kewaye da mu, akwai ƙasashen da ba su kai mu ma arziki ba, sun ɗauki bashin da har ya kusan lumka namu. Kenan kaga wannan yana nuna cewa da jawabin da ya yi Lamine Zeine a matsayin shi na masanin tattalin arzikin ƙasa, akwai rashin gaskiya ciki, kuma bai faɗa ma 'yan ƙasa gaskiyar lamarin abin da ke faruwa ba.
Firaministan ƙasar ta Nijar Lamine Zeine ya kuma ce gwamnatinsa za ta gudanar da bincike kan yadda gwamnatocin jamhuriya ta bakwai suka tafiyar da aiki da kuma miƙawa kotu duk takardun binciken almundahana da ake zargin an aikata a tsawon shekaru 12 na mulkin jamhuriyar ta bakwai. Dangane da wannan batu, Malam Shahin Muhammad, matashin jam'iyyar PNDS Tarayya kana mai kusanci da shugaba Bazoum, ya ce ba sa tsoron duk wani bincike wanda ya ce ba ma mamaki allura ta tono garma a cikinsa.
To ni wannan zancen ɓarawo ne ya kama mai kaya kuma ya ce zai mishi bincike. To wannan mai hankali ya za a iya fassara wannan abu? Kuma na yi imani da cewa duka 'yan Nijar, maza da mata, manya da yara, sun san da cewa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ba ɓarawo ba ne, ba maci amana ba ne. Kan mutanen Bazoum su faɗi mishi, 'yan adawa sun sha faɗi mishi haka. Ni abin da nake tsoro, kar a tahi allura ta tono galma.
Wani batun na daban da Firaminista Lamine Zeine ya ambato a taron manema labaran nasa shine na cewa gwamnatin su ta cika duk sharuɗa da ECOWAS ta gindaya musu, da ya ce abin da ya saura yanzu shine zama da ƙungiyar nan ba da jimawa ba domin cirewa ƙasar takunkumin da aka saka mata. To sai dai Malam Lawal Sallau Tsayebu, shugaban ƙungiyar Rodad mai kusanci da tsohuwar gwamnati, ya ce batun ba haka yake ba.
Sai da yawo ai bata hito ta ce ba gashi ta samu maslaha tsakaninta da su. Sai da yawo abin da ta gitta shine na a saki Bazoum a maida shi kargan mulkin shi. To wannan sharɗa a ina aka cika su? Kuma ga talabijin na ƙasa ba abin da suke sai zagin sai da yawo, sai kirarin su 'yan Nijar ne, sai ishi kansu. Shirme ne wannan abu, ba inda za shi sai an dawo ga gaskiya. In yunwa mulki mutum ke ji, ya tai zaɓe.
Firaministan ƙasar ta Nijar Ali Lamine Zeine ya kuma ce duk da takun sakar da Nijar ke yi da Faransa kan batun zaman jakada da ma sojojin Faransa a ƙasar, gwamnatin sa ba ta da niyyar aikawa da jami'ai domin kutsawa a ofishin jakadancin ƙasar ta Faransa don ta ƙeyar jakadan zuwa ƙasarsa, domin a cewarsa hakan ya saɓa wa doka, kuma gwamnatin su za ta ci gaba da kiyaye dokokin ƙasa da ƙasa kamar yadda ta yi alkawari tun farko. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Abin da ECOWAS ya kamata ta nuna jarumta, ƙarfi da iko da iya faɗa da gogewa da sanin ya kamata, ta shiga Nijar ta karɓo shugaban ƙasa a raye, ta nuna gwaninta ta aikin soja, ta mai da mulkin farar hula ga mutanen farar hula.
Ta kori su.
Ga sako ka ce zaka tura ma ECOWAS ko kuma zaka tura ma Tinubu ya shiga Nijar ya kwato Bazoum ya da saman kujera. Mu ƴan Nijar mun ce ba ma ƙaunar Bazoum, ba ma son Bazoum kuma. Ni kuma ga sako zan baka ko kuma zan ba duka illahirin ɗan Najeriya, musamman ƴan arewan Najeriya. In kun isa da Nijar, in kun isa kuma da Najeriya ƙasar kanku, ku je ga yankin ku can ga hannun ƴan Biyafara suna taka darafan ku na Najeriya, suna muku walakancin da suke so. In kun isa, waɗannan sojojin naku mata ku tura su yankin Biyafara su je su kwato wannan yankin su maida shi ƙasar Najeriya in kun isa. Duk wani Bahaushe kuma ɗan Najeriya, ɗan arewan Najeriya, wanga saƙon naka ne. Duk wani Bahaushe wanda yake jin shi ya isa, Bahaushe ne ɗan Najeriya, ɗan arewa, in ya isa ya ɓaci ɗan Biyafara ko kuma ya ɓaci ɗan kudu, ya ce abin da suke suna kashe ƴan uwansu, suna ƙona ma ƴan uwansu kasirin ne, suna kwaso ƴan uwansu suna maido su arewa. In ka isa ɗan arewa, ka yi bidiyo guda ka ɓaci ɗan kudu ka gani. Yanda ɗan kudu zai ɗauko mota tun kudu ya zaka cikin Najeriya, cikin arewar ya kama, ba abin da za a yi. Ba abin da za a yi. Abin da suke faruwa yau ƴan Nijar, abin da kuke so ku sani, waɗanga mahaukatan malumman waɗanda ke magana akan Nijar, waɗanga mahaukatan malumman dabbobi da ke magana akan Nijar, da waɗanga sakarkarun yaran na arewa da ke magana akan Nijar, wallahi ku sani rashin kunya suna yi ne akan Nijar. Ba su isa su yi rashin kunya su akan arewa, akan kudu ba. Bai isa ba Bahaushen ɗan Najeriya, kowaye ubanka a Najeriya, wallahi bai isa ya ɗauki waya ya yi bidiyo ko kuma ya yi vocal na ɓaci ko na cin mutunci ga wanda ya kasance ɗan kudu ne ko ɗan Biyafara. Bai isa ba. In kuma mutum ya isa, ba abin da za ka yi. Renin wayon da suke muna, mu suna rena mu ne mu ƴan Nijar. Kasancewa mi muna raga musu, kasancewa mi mun kasance mu ƴan Nijar mun ɗauke su ƴan uwa. Kasancewa mi yau in ba da ɗan Nijar ba, da yanzu duka arewa babu Hausawa, kakaffin arewa. Kakaffin arewa babu Hausawa in ba dan ɗan Nijar, in ba dan tsayawar da ƴan Nijar mun kai kwahon mu ba, mun kama musu yaƙi. Da a yanzu halin da ake ciki duk wani ɗan arewa Bahaushe, je ka tambayi tarihin ka in ka manta ne, in kuma baka san tarihin ka ba, ka ce su waye ƴan Nijar, za a faɗa maka su waye ƴan Nijar. Ka je ka bincika. In kuma ka isa, kai kana jibin Bahaushen arewa, duka wagga magana da dukkan Hausawa niki. In ka isa mara shi kumiya kake, ka yi bidiyo daga yau ka ɓaci ɗan Biyafara ko ɗan kudu, yanda kuke ɓacin ƴan Nijar, ku yi musu bidiyo na renin wayo haka nan. Bazoum milki an karɓe, mu al'umman Nijar, talakawan Nijar, mu ne adda Nijar, mun ce ba mu son Bazoum, ba mu ƙaunar Bazoum. Kuma ku zo ku shigo Nijar kin, ku ka Bazoum kin, ku kama shi, ku hauda shi saman kujerar da kuke so. Ba ku ne ke so ba, ba ku ne ke goya mai baya ba, ku je ku kama shi. Tun da ake cece kucen nan, ni ban taɓa ganin bidiyon mutum guda ɗan kudu ko ɗan Biyafara ya fito ya ɓaci ƴan Nijar. In ma laifi ne, mu ne ƴan Nijar mun kai ma ƴan kudu laifi, mu ne ƴan Nijar mun kai ma ƴan Biyafara laifi. Me yasa na ce muku ƴan Nijar mu ne mun kai musu laifi? Lokacin da ƴan kudu sun so su ƙwace arewa, sun so su ka yaƙi a arewa, mu ne ƴan Nijar kakin nan mu sun ka tashi daga Nijar, sun ki takaka, sun ka je sun ka kai yaƙi a kudu, sun ka kwato ma arewa ƴancinta. Ku je ku duba. Amma yau babu wanda ɗan Najeriya ya ramma, babu wanda Bahaushen Najeriya ya ramma sai ɗan Nijar. Saboda mi? Yau Bahaushen Najeriya, je ka duba ka gani, ko lafiya yake yi da ɗan kudu, ɗan kudu sai ya fito ya ɓace shi, amma shi Bahaushen Najeriya shine zai lallashi ɗan kudu. Saboda mi? Kuna tsoron su, kuna tsoron su. Amma mu sai ku ci mana mutunci kullum. Saboda mi? Muna tausaya muku, muna cewa mu ƴan uwanmu ne. To daga yau, tunda ba ku son ƴan uwantaka tsakanin Nijar da Najeriya, daga yau ƴan uwantaka in tasu ta zo ƙarshe. Ba abin da ya muna zafi ga ku. Ba abin da ya muna zafi. Alaƙa ce dai an riga an ce an yanke alaƙa tsakanin Nijar Najeriya, tunda Nijar sun kai Najeriya ta yanke mana fita, ta nuna cewa ba ta ƙaunar ƴan Nijar. To mu ma duk wani aiki da za a yi, ai akwai tiyon ku da zai biyo Nijar ku. Mu ma ba mu ƙaunar wannan tiyon. Duk inda kake matashi ɗan Nijar, ka sani wannan tiyo na Najeriya za a biyo shi Nijar, ba ma so ya biyo tunda an yanke alaƙa tsakanin Nijar Najeriya. To muna musu cewa mu ƴan iska muke. Muna musu cewa ƙasar mu ƙasar mu ce, kuta ta su ce ta Najeriya, su ajiye abin su. Mu kuma ƙasa ta mu ce ta Nijar, tiyon su ba zai biyo Nijar kin ba, ta ƙare. Ta ƙare. Tunda 'yan Nijeriya kun rena 'yan Nijar, mu ma daga yau wannan renin mun tsaya biske ƙahon mu, incin muke so, ƙasar mu muke so, ba alaƙa da ta haɗa mu da ku. Babu shi. Tunda mun gane ku abin naku cin mutunci ne. Ku je ku mi 'yan kudu wannan cin mutuncin, ku je ku mi 'yan Biyafara cin mutuncin, ku duba wulaƙancin da suke muku ai. In kun isa jarumai, kuna da baki, ku je ku musu.
To wannan kenan, mai sauraro da.
Haka da haka muka kawo muka ƙarshen wannan rahotanni daga cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Hausar Mu TV, wanda kuka ji batutuwa da dama daga Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda kuka ji rahotanni kan yadda sojojin Jamhuriyar Nijar suke ta so sojojin Faransa su fice musu daga ƙasarsu. Haka zalika kun ji wata tattaunawa tsakanin shugaban jam'iyyar PNDS wanda yake goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum, wanda yake alaƙanta shugaba Muhammad Bazoum da cewar mutumin kirki ne kuma ba mutumin banza ba ne, amma an fito da wani zargi na badakalar kuɗaɗe wanda bai kamata a ce ana wannan tone-tone ba, domin tsaf allura za ta iya tono garma, domin shi dai ya tabbatar da cewa shugaba Muhammad Bazoum mutumi ne na kirki, mutum ne adali, ba mutumin banza ba ne. Ina mamakin yadda aka alaƙanta shugaba Muhammad Bazoum da sata, kamar yadda dai jigo a jam'iyyar PNDS ɗin ya bayyana a cikin rahoton da muka kawo muku. Haka zalika dai wani saƙo ya ƙara zuwa wanda Jamhuriyar Nijar ɗin al'umma suke dandazo da nuna goyon baya da shugaba Muhammad Bazoum. Haka zalika dai daga ƙarshe kuma muka saka muku wani rahoto wanda wani matashi shi ma a Jamhuriyar Nijar ɗin yake aiko da wani zazzafan saƙonsa zuwa ga 'yan Najeriya wanda suke tirsasa al'amarin cewar sai shugaba Muhammad Bazoum ya dawo karagar mulki. To saƙon nasa dai ya ce mu talakawan Najeriya 'yan arewa ba wani abu da muke da shi sai tsoron 'yan kudu da kuma rashin tsayawa da jajircewa kan abin da ya kamata. To don haka su talakawan Jamhuriyar Nijar ba sa son Bazoum kuma ba sa goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum. Daga yau alaƙar Nijar da Najeriya ta zo ƙarshe sakamakon yadda 'yan Najeriya suke yunƙurin ci musu zarafi, domin wannan al'amari na 'yan Nijar ne kuma ɗan Nijar sai ɗan Nijar. Haka zalika ba sa buƙatar dukkan wata alaƙa da ɗan Najeriya, kamar yadda dai saƙon ya bayyana. To mai sauraro, haƙiƙa dai tun bayan juyin mulki da shugaba Muhammad Bazoum aka ɓarar da shi daga kujerarsa, wanda Janar Tchiani ya ɓarar da shi, ake ta kai komo, ana ta wakaciwa tashi, ana ta kai komo, wanda Najeriya ta yi ƙasa Landan a cikin wannan al'amari, kamar yadda shugabanta jagoran ECOWAS wato Bola Ahmad Tinubu ya shiga ya fita yake neman lallai sai an haƙura da mulki an dawo da farar hula mulki, wanda yake ta bawa shugaba Tchiani wato dama da kuma lokaci na wa'adi kan ya dawo da wannan mulki. Ana ta wakaciwa tashi da kuma sauran batutuwa dai da suke ta yamutsa hazo daga wannan sai wannan. Abin dai babu daɗin ji, babu daɗin gani, sai dai fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa juyin mulkin ya zama musu alkhairi, kamar yadda a yanzu haka Janar Tchiani yake ta yunƙuri da kuma ƙoƙarin kawo sauyi da mafita a cikin Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai rahotanni suke fita da kuma saƙonnin da suke iske mu, wajen kaso 75 na 'yan Jamhuriyar Nijar suna goyon bayan Janar Tchiani, wajen 25 ɗin suke goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum. Don haka alamu na nuna cewar Janar Tchiani ya karɓi ƙasa kuma yana yunƙurin daidaita ƙasar da kuma adalci, domin adalcin ne yake sawa a so shugaba. To 'yan Jamhuriyar Nijar dai suna tare da shugaba Muhammad Abdulrahman Tchiani, kamar yadda dai rahotanni suke bayyanawa. To da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sarshi da kuma bayanai daga Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda rahotannin namu kenan a yanzu haka. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Haka zalika muna yi wa Jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya da ma Gabon da kuma dukkan wasu ƙasashen musulmi fatan alkhairi tare da fatan nasara da zaman lafiya mai ɗorewa. Mai sauraro, za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.